Gaskiya magana, ni ina ga a madadin shi ma ni kaina na shiga feji na ba al'umma haƙuri bisa ga wannan jawabai, because in ka kalli media da ta rikice baki ɗaya a lokaci guda kan wannan jawaban nashi, wala ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. So ni a madadin shi ma, kafin ma shi mai magana da shi, na ba al'umma haƙuri, jama'a su yi haƙuri don Allah, a kwantar da hankali don Allah, don Annabi, addu'a ita ce maganin wannan al'amari. Sana kuma ina son in yi kira ga yaran shi da suke ganin su kaman ba a yi masa daidai ba don jama'a sun nuna abin nan ɗinsu kan jawaban shi, bacin ransu kan jawaban shi, suna ta kallon ba a yi masa daidai ba. Ba abin da nake so su sani, ba wai kana kare mutum ba ne don yana baka wani abu ko ya baka mashin ko ya baka mota, ba shi ba ne ba. Menene matsalar tsaron nan? Shin zai yiwu a yaƙi mutanen nan koko a yi sasancin nan da ake jarabawa a wasu wurare ɗaiɗaiku? An yi Jibiya, an yi Batsari, yanzu an yi Ɗan Musa, kuma kamar na ga Kurfi su ma sun yi. To idan har wannan abin zai yiwu a ce an zanna lafiya, mutane sun koma harkokinsu na yau da kullum, to ni ina kira ga ita wannan gwamnatin jiha da ta yi haƙuri ta shigo huɗun nan baki ɗaya, a kirawo duk mutanen nan da suke ta'addancin nan, a yi sasancin nan da su, a yi abin da ya dace. In matsaloli ne wanda suke da shi, a kawar da matsalolin a gwamnatance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Honorable Aminu Buhari Kaita, wani ɗan siyasa da ke karamar hukumar Kaita.
Eh, za a iya cewa ɗan jam'iyyar haɗaka ko ɗan jam'iyyar PDP ko kuma jam'iyyar APC.
A ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki da ke mulkin jihar Katsina kuma take mulkin tarayyar Najeriya.
So menene za ka bayyana a cikin wannan kafa?
Alhamdulillah, ina son yin amfani da ita wannan dama yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani domin na farko in ba al'umma haƙuri bisa wani jawabi ko kuma wata fira da ɗan majalisar mu na jiha wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Kaita ya yi, wadda ta jawo aka yi ta cece kuce har kuma tana neman ta zama wani abu.
Wani ɗan majalisa kenan?
Honorable Sirajo Abdullahi Kwaskuro, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Kaita a majalisar jihar Katsina. Ina jin ya fira da DCL, wata kafar sadarwa ta zamani da ke yin aikinta a online. So wannan hira ya yi hira ne game da yana son ya yi ƙarin haske ko kuma bayani game da abin da ya shafi tsaro. To wannan hira a daidai wannan lokaci gaskiya abu ne wanda yake mai wuya sha'ani. Abu ne wanda duk al'umma sun sani cewa ga matsalan da ta dami al'umma, musamman ba ma jihar Katsina ba, jihohin da ake ce ma North West. Mu da muke nan abin nan arewa maso yamma da muke a tarayyar Najeriya. Hakikan akwai matsalar tsaro wadda ta addabi al'umma, kashe-kashe, ƙone-ƙone, abin ba kyau. Kuma abin nan har yanzu ba a kawo ba, amma ba a ma zo gaɓar da za a ce an samu sauƙin shi ba, gaskiyar magana. So shi wannan ɗan majalisa ya yi bayanai wanda sai yake kallon kamar kila ko ma report ne ya samu ko ma dai menene ya sanya wannan magana. To ni dai a namu ɓangaren da muke tare da shi, hakikan muna ba al'umma haƙuri. Daga baya na imani har ga Allah zai fito ya kalli abin da ya faɗa ɗin, kuma shi ma da kanshi ya ba al'umma haƙuri akan wannan maganganu. Domin ita kanta gwamnatin jiha ta yi admitting cewa lalle akwai matsalar tsaron nan. Gashi har an yi zama da mai girma gwamna wanda ya kirawo council meeting, aka zanna aka yi approving cewa a ƙara siyo motoci da mashina da kuma kayan aikin tsaro wanda za a ƙara inganta tsaron nan a jiha. To aka ga bai kamata a ce kuma wani wanda yake shi ma cikin gwamnatin ya fito kuma ya ce wannan magana ma babu ita, an gama da ita. So idan ana samun irin wannan tuntuɓen, abu ne wanda zai zama damuwa sosai ga al'umma, ga ita kanta gwamnatin. Saboda duk ana buƙatan a samu nutsuwa ne baki ɗaya. Ni dalilin da ya sanya ma na ikirari na ko na nemi jin wannan hira, domin mai girma gwamna kamar ya ba da ba'asin cewa a shirye yake an shi duk wata shawara da don yadda za a kawo a matsalar tsaron nan a jihar Katsina. To alhamdulillah, in dai wannan abun haka yake, ni na ji daɗi.
Kuma da mai girma gwamna ya buɗe wannan window, wato ya buɗe wannan kafa ta cewa a kawo shawara, because an al'umma da yawa kowa da yadda yake hangen abu. To in aka haɗu kila a samu nasara in aka haɗu a wuri ɗaya. So ni shawarar da nake sai in fara ba mai girma gwamna ita ce, na farko a tsaya a kalli menene matsalar tsaron nan. Shin zai yiwu a yaƙi mutanen nan koko a yi sasancin nan da ake jarabawa a wasu wurare ɗaiɗaiku? An yi Jibiya, an yi Batsari, yanzu an yi Ɗan Musa, kuma kamar na ga Kurfi su ma sun yi. To idan har wannan abun zai yiwu a ce an zanna lafiya, mutane sun koma harkokinsu na yau da kullum, to ni ina kira ga ita wannan gwamnatin jiha da ta yi haƙuri ta shigo huɗun nan baki ɗaya, a kirawo duk mutanen nan da suke ta'addancin nan, a yi sasancin nan da su, a yi abin da ya dace. In matsaloli ne wanda suke da shi, a kawar da matsalolin a gwamnatance. Idan wani abu ne wanda yake na za a iya yi a gwamnatance, a yi shi, kuma menene, don al'umma su samu natsuwa, mutane su zanna gidajensu lafiya, su tashi su kwanta lafiya, su tashi lafiya. Idan kuma wannan abun sasancin nan ba zai yiwu ba, akwai matsaloli, to ita gwamnati tunda ta ƙirƙiri hukumar da ake ce ma Sea-Watch. Wannan Sea-Watch da mai girma gwamna ya asasa a jihar Katsina, hakika sun yi aiki wanda yake ba za mu ce sun kammala abin nan ba 50 ko 50-50, bai kai 50-50 ba, amma sun yi ƙoƙari sosai wajen daƙile hare-hare, kuma suka riƙa bi suna kamo mutanen da suke alaƙa da ɓarayin nan, har ta kai duk gashi nan ana tununawa, kowa ya sani. So ita gwamnati ta amfani da wannan Sea-Watch ne. Idan ita gwamnatin tarayya ba ta yadda ta ba da goyon baya a zo a yaƙi mutanen nan gatan ba, to ni shawarar da nake ba da ita ce gwamnatin jihar ta amfani da abin da Allah ya hore mata, ta tara duk wa'annan jami'an tsaron. Idan su 600,000 ne su duka, a samu kamar mutum 1,500 su zo a shirya a shiga daji a nemo mutanen da aka san za su iya taimakawa, su ma su shigo, a zo a shiga da su dajin nan. Duk inda mutanen suke, inda suke takowa su iske jama'a garuruwan su, su masu kisan gyalla, su yi masa abu, su ma a iske su a irin wannan wuraren, a yi masu irin waɗannan abin da suke ma al'umma.
To amma ran kashi daɗe, ban katsa hanzarinka ba, idan ka dubi shi wannan shawara da za a iya cewa ka ba ma ita wannan gwamnati, waɗannan fa 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda da ake cewa akalla suna da manyan makamai waɗanda suka ƙunshi irin su bazazzaga da sauran wasu manyan makamai.
To a abin da ni nake kallo, ko kuma ka san shi duka al'amari ko addinin mu abin da ya ce fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ba ku sani ba ku tambaye masana shi. To a ni shawarar da nake badawa ita ce masana su za su ba da bayani yadda ya kamata a yi inda kayan yaƙi. Amma ni dai na yi imani har ga Allah, dan mu 150 a wani wuri, a ce mutum 1,500 sun tankaro mu, wallahi ba mai tsayawa. Ba zazzaga ba ke gare ka ko ma mi ke gare ka, wallahi sai ka kauce, ka san inda dare ma. Barin ta za ka yi wannan ba zazzagai.
To amma yanzu misali su ma waɗannan 'yan Sea-Watch ɗin nan za a iya cewa su ma suna da iyaye kuma suna da 'ya'ya. Misali kamar yadda kai kirari mutum 1,500 ɗin nan, idan suka tunkara aka ce yau gashi an kashe mutane masu rinjaye, iyalansu wa kake ganin misali zai iya kula da waɗannan abubuwan nasu?
Shi abin tsari ne za a yi a gwamnatance. Gwamnatin nan ta tsari mai kyau wanda zai hau a kai. Ma'ana za a iya yin alkawali ga mutanen nan da za su shiga su wannan aiki, cewar an tanadar masu abin da ake ce ma kamar life insurance, na cewa in ma Allah ya ɗauki rayuwar mutum a wurin, to za a ɗauki iyalan shi a gwamnatance, za a ɗauki ɗawainiyar wani hidimomi, duk wasu abubuwa na rayuwa, kuma ga wasu abubuwa, wasu alƙalola masu muhimmanci da mutum zai kalla ko da ya yi, kuma na farko ya yi jihadi don Allah. Amma kafin wai misali duk akai ga irin wannan, a nemi duk maslahar da ya kamata a yi da mutanen nan, a zanna da su lafiya. Kashe zidda jini ba shi ba ne ba, amma in sun kiya ne za a ɗauki irin wannan matakin na cewa a yaƙi abin direct. Ai ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai tawaga take tafiya yaƙi kuma a je a ci nasara a inda suke mutanen ake kallon suna da base, sun kahu, suna da ƙarfi, suna da komai, kuma a ci nasara.
Saboda haka ni dai ina shawara, me kun a kwanta kullum wai sai mutanen sun yi atakin jama'a, an kashe jama'a, an kona, an yi waye waye, hankali ya tashi, kana sai a zo a ce wai a riƙa bi ko ai wasu maganganu ko maka, duk ba shi ba ne ba. Gwamnatin nan ta yi abin da ya dace. Idan an ce za a yi sasancin nan a zanna lafiya, a yi sasancin. In kuma mutanen nan har yanzu sun ce yadda, to har duk wanda aka yadda da su aka yi sasancin, su kansu za su ba da goyon baya a yi amfani da su a je a yaƙi wa'annan su wanda suka ƙi zama a yi sasancin nan. Duk al'amarin nan ana son a yi ne al'umma su samu natsuwa a zanna lafiya. Saboda haka ni shawarar da nake badawa ita ce
To amma wasu za su iya cewa me yasa ba za ka ba gwamnati shawara na musamman gwamnatin Katsina yadda take kawo manyan makamai da kayan aiki ɗin nan, me yasa ba za ta yi ƙoƙari ta kutsa ga gwamnatin tarayya har ta samu izinin da jami'anta za su ma su iya amfani da irin wannan manyan makaman domin su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ɗin ba?
To, wannan kuma ka gane wani abu ne wanda ita ƙasa take kallon kama akwai haɗari a ce a ba ita dama su mallaki irin waɗannan makamai domin a yaƙi wani abu. To, mu dai abin da muke kallo ko da yaushe shine ita gwamnatin tarayyar nan da take da alhaki da wuƙa da nama kan harkar tsaro a ƙasa. Don Allah, don annabi, su ma al'umma adalci, su so su shirya a yaƙi abin nan a gama shi. In kuma bai yiwuwa, a yi sasancin nan yadda mutanen nan su kansu da suke cikin dajin nan za su dawo cikin al'umma su zanna lafiya. Mutane da suke cikin gari suke hudodinsu a daji, su ma su shiga daji su gama abinsu su dawo lafiya a zanna lafiya. Duk ni abin da nake kallo, dukkan shi abin shugabanni su fito su yi adiresin abin yadda ya dace, a nemi ba'asin mutanen nan, a nuna masa Allah, su ji tsoron Ubangiji. Mi mutum zai je gaya ma Allah a matsayin shi na mai kashe jama'a, wanda Allah nan bai baka izinin ka kashe kowa ko ɗan tsako ba tare da cewa haƙƙinka ba ne ba.
To yanzu ranka shi daɗe, idan muka koma baya kaɗan musamman akan bayananka ga shi wannan ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kaita, Honorable Siraji Abdu Kwaskwaro. Idan aka ce yau ga shi kun haɗu da shi, zaka iya ba shi shawara ya hito ya ba al'umma haƙuri kenan?
Eh, gaskiyar magana ni ina ga a madadin shi ma ni kaina na shiga feji na ba al'umma haƙuri bisa ga wannan jawabai, because in ka kalli midiya da ta rikice baki ɗaya a lokaci guda kan wannan jawaban nashi, wala ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. So ni a madadin shi ma, kafin ma shi mai magana da shi, na ba al'umma haƙuri, jama'a su yi haƙuri don Allah, a kwantar da hankali don Allah, don annabi, addu'a ita ce maganin wannan al'amari. Sana kuma ina son in yi kira ga yaran shi da suke ganin su kaman ba a yi masa daidai ba don jama'a sun nuna abin nan ɗinsu kan jawaban shi, bacin ransu kan jawaban shi, suna ta kallon ba a yi masa daidai ba. Ba abin da nake so su sani, ba wai kana kare mutum ba ne don yana baka wani abu ko ya baka mashin ko ya baka mota, ba shi ba ne ba. Abin da ya kamata ka yi, ka yi abu don Allah wanda ka tabbatar kana da natsuwa da shi, kai kanka har gaban Ubangiji za ka yi tsaya ka kare wannan abin da ka faɗa. Mu abin da muka so 'yan siyasan mu su yi, su gina al'umma baki ɗaya, ba 'yan tsiraru ba, a gina al'umma baki ɗaya. Yanzu misali, bari in baka misali. Duk lokacin da aka kawo wani abu na ci gaba a yankin da al'umma suke, al'umma za su ci gaba baki ɗaya, wanda ma baka tsammani alkhairi zai zo mai. Yanzu in ka ɗauki misali ƙaramar hukumar Dutsen Ma, lokacin da aka Federal University, abin da ya kamata a aje ta cikin garin Katsina, amma shi mai kai ta Dutsen Ma. Wannan Dutsen Ma da ta zanna aka kai ta a Dutsen Ma, ta ba da dama yanzu ga al'umma a garin Dutsen Ma sun samu arziki, tun daga masu gina gidaje baƙi su kama su zanna, ga masu saidawa saye da sayarwa, da masu transportation, da masu wane ne, duka arziki ya bunƙasa a garin Dutsen Ma. Idan irin wannan abin aka kawo a yankin mu na Kaita ko Jibiya, na imani har ga Allah wannan wurare za su bunƙasa, abubuwan arziki za su asasa a cikin wannan yanki. Ba wai a zo a ɗauki mashin ko mota a ce an ba tsirarun mutane wanda in ka ce za ka ƙirga su cikin minti ɗaya ka gama. So wannan abun in shi arziki ya zo ya wadatu cikin al'umma baki ɗaya, za ka ga al'umma baki ɗaya ta bunƙasa, kowa ya ci gaba. Saboda haka kiran da muke yi masu, su yi haƙuri, in gaskiya ta zo kan abu, duk yanda kake son abu, ka yi haƙuri ka bi gaske.
To wani saƙo kake da shi da ƙarshe?
Saƙonmu shine ga al'umma, don Allah don annabi a riƙa ba da uzuri, a yi haƙuri da duk wani abu da ya zo, ko ya yi mana daɗi ko bai mana daɗi ba. Mun sani duk ɗan adam ajizi ne, kuma bai cika goma ba. So za ka iya wani abu wanda yake na kuskure ga al'umma.
So al'umma in suka yi reacting, to kai sauri ka fito ka ba da haƙuri, sai abin ya lafa. Amma in ka jajirce ka tsaya akan matsayinka kuma abin nan ba daidai ba ne, to wallahi kai kanka ba kai ma kanka adalci ba, ba kai ma al'ummar da kake ciki adalci ba. So kira na ga ita kanta gwamnati, lalle lalle hakika ta daure ta yi abin da ya dace cikin wannan ɗin lokuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su dama, kafin a ce har an kai ga wani sake neman wata alfarma al'umma. Ni wani shine kawai kira na ga masu mulki da kuma su wa'anda suke jagoranta al'umma a cikin wannan rayuwa da muke cikin yanzu.
To muna godiya, Alhaji Aminu Bahar Kaita.
To na gode sosai ni ma, Allah saka da alkhairi.
Amin.